Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam, barkanmu da warhaka, ina kowa fata alkhairi. Kai tsaye kuna tare da niyya ya sahabi Assankawi, mamallakin cibiyar Assankawi Native and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a. Mu ne muke gabatar muku da wannan program a daidai wannan lokaci domin amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. A yau biridallahi wa kudratihi, idan Allah subhanahu wataala ya bamu iko da dama, za mu kawo muku wato asirin kai ƙara gaban Annabi alaihi salatu wassalam, wanda wannan aiki Maulana Shehu Gibrima ma radiyallahu ta'ala anhu ya fitar da shi a cikin littafinsa mai suna Al-Majami Al-Mahmuda, wanda yana da matuƙar tasiri sosai a ɓangaren wato a ragargaje damuwa komai girmanta. Kuncin rayuwa ne kake ciki, wata damuwa ce ta dame ka, hali ne na rayuwa, ala halin dai idan aka ɗauki wannan aikin da himmar manzo Allah sallallahu ana samun mafita. Ga aikin kamar haka. To yan uwa, yace ake yin aikin, za ka karanta Jawharatul Kamal 65. Yawa, already kafin ka fara za ka yi niyyar karanta salati da sigar salatin Jawharatul Kamali, hadiya zuwa ga ruhin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To idan ka gama, sai ka fara, idan ka gama Jawharatul Kamal din, sai ka fara wannan addu'an: Ma arsalar rahmanu aw yursilu min rahmatin tas'alu aw tanzilu fi malakutillahi aw mulkihi min kulli ma yaktasu aw yashmalu illa wa taha al-mustafa abduhu nabiyuhu muktaruhu al-mursalu wasidatun fiha wa aslun laha ya'lamu hadha kullu man yaqilu fa uzbihi min kulli ma tashtaki fa huwa shafi'un da'iman yaqbalu wa luzbihi fi kulli ma tartaji fa innahu al-ma'manu wal maw'ilu wa nadihi in azmatun anshabat azfara wastakama al-mu'dilu ya akrama al-kalqi ala rabbih wa khayra man fihi bihi yus'alu qad massani al-karbu wa kam marratin farajta karɓan ba'dahu yuzhalu fa billazi khassaka bayna al-wara bi rutbatin ala al-ula tanzilu bi zahabi allazi ashtaki fa in tawaqqafta faman as'alu. To wannan baitin na ajil bi zahabi allazi ashtaki fa in tawaqqafta faman as'alu, shi zaka tsaya ka maimaita kafa 72. Daga nan kuma sai ka ci gaba: fahilati daqat wa sabri qada wa lastu adri man allazi af'alu wa lan tara jaza minni fama li shiddatin aqwa wa la ahmilu fa anta babullahi ayyu mri'in atahu min ghayrika la yadkhulu musalliman ma fa hima wa baba minhu an-nadd wal mandalu wal ali wal ashabi ma gharradat saja'atun amluduha mukhlilu. Waɗannan baitukan wato su za ka karanta kafa ɗaya kenan. Bayan ka yi wato ka karanta Jawharatul Kamal kafa 65, sai kuma ka kai ƙarar damuwoyinka hadaran manzo Allah sallallahu. Dama kana karantawa kana hudurin kadarin girman Annabi a zuciyarka, Allah zai ɗauki damuwar. Dan girman zatin Allah, ko a yanzu idan kana da wata damuwa da take damunka, kai ba fa sai maganar damuwa ba, idan kana neman ƙarin kusanci da wato zauƙantuwa da shauƙantuwa da tumbatsar zuciya a cikin hadarar soyayyar Annabi Muhammad sallallahu, ka ɗauki wannan baitin da niyyar haka, wallahi zaka ga kana ta ƙara samun taraki a cikin da'ira ta masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna fatan Allah ya riskar da mu dukkanin alkhairi, ya amintar da mu daga dukkan sharri, ya riskar da mu sirrin soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Nambar waya kuma da za a iya tuntubar mu ita ce 070 a 66 guda uku 77 guda biyu 916, ta hanyar WhatsApp ko da kira don neman fassarar mafarki ko neman istikhara ko kuma kulluwar alaka a tsakaninmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.